Ladidi. Wannan wani irin shirme ne kina ji a ta miki magana, Ladidi? Gaskiya kin ma Ladidi. Ladidi.
Haba malam, ya kake kira kamar wani makaho? Zagawa ne amma kana ta min ihu har makota su ji. Za ka fara halin naka ba? Haba dan Allah, mutum yana bin daki ka zo baka gan shi ba, ai ka dan jira, amma kana ta ihun kira na makota duk su bi su taru. Za ka fara dan halin naka. Mutum babu sana'a komai sai zaman banza.
Yanzu daga cewa ki dora min indomi shikenan ki shiga ban daki.
In me?
Indomi.
Da ka bada ajiya?
A nan za ki tsaya kowa sai ya ji surutun mu da ke.
Kowa ya ji saboda a san cewa na gaji. Kowa ya ji. Ga kanan ana ganin ka an ga mutum har mutum, amma ka zauna baka da sana'an komai sai dai ni in dinga ciyar da kai da 'ya'yanka, na gaji.
Lalle. Yanzu saboda wanke hannun nan ma a ban daki ba za ki ba. Sai dai yanzu da kin fito sai ki je ki kwaba min girki ki kawo min in ta zawayi kenan.
Idan ma ka sami girkin ko? Ka ajiye ko ka kawo? Rabon da ka kawo girki a gidan nan yanzu fa. Eh, malam. Rabon da ka kawo girki tun yaushe?
Na fahimci kin ma gama rena mu hankali. Zan ɗauka kwarin mataki a kan.
Wani mataki, wani mataki da ya rage na nawa kuma? Na nawa? Zaman gidanka ma zaman kaddara da mutum yake fama da shi.
Ni ne zama na zaman kaddara?
Tabbas zaman kaddara ni da wai kaman kai zan zauna ina ciyar da kai in ciyar da 'ya'yanka in ɗauki nauyinka? Ai ba zai yiwu ba. Kai kake aure na ko ni nake auren ka?
Wa igiyarsa waye yake ƙarƙashin wani?
Wani igiya? Igiyar da ba ci ba sha ba tufafi ba komai ni nake bayarwa.
Yanzu da na ce
Ai yanzu ni nake auren ka ba kai kake aure na ba. Haka dole in juya.
Waye zai iya saki? Yanzu ina cewa na sake ki fa ta sau.
Ta fi nuna fari, dama abin da nake jira kenan. Baka da aiki sai dai ka je ka zauna a majalisa ku gama yi ka fito ka dawo. Baka da abin yi fa, daga bacci sai ka ci ka sha ka ƙara gaba. To na gaji. Mai wahalan ta gaji.
Yau dai zan kawo ƙarshen abin nan, na sake ki.
Kawo.
Na sake ki.
Alhamdulillah, abin nema ya samu. Ta fi nono fari shikenan. Ka cika ta ka huta.
Ban ƙara na cika saba.
Ka cika ta ka huta mana. Dama abin da na daɗe ina jira wannan ƙaddararren auren naka ya ishe ni.
Oh, na fahimce ki.
Ka ta ka huta.
Tunda na fahimci son sakin kike.
An yi ɗaya, an yi biyu, an yi uku.
Na fahimci son sakin kike, na da ki.
Ina na ga dawowa? Gidan maguzawa ne?
Ban gane.
Ko baka san me ya aure ba? Ta fi nono fari.
Saki ɗaya fa nai yanzu na sake ki kuma.
A har ka manta kenan, to bari in tuna maka. Ba dole ka manta ba tunda baka san wahalar nema ba, sai dai ka ci ka sha ka kwanta. Ina nan ina baka. To bari in tuna maka. Ka tuna ranar sallah da abokananka suka zo?
Eh, ran sallah na yi ɗaya. Ɗaya ba, yanzu ga na biyu. Kuma na ce na da ki.
Ka tuna ranar da kuke maulidi ne ko menene ake kiran shi a ƙofar gida da na fita na leƙa? Saboda kawai ka gani baka mun uzuri ba, baka tambaya meye ba a cikin mutane. Ka dan ƙaramin
Eh, biyu kenan.
To ashe kana ashe kwakwalwarka yana iya To ga na uku.
To na janye wannan. Na janye wannan. Ai na janye.
Eh, a janye? Wallahi inda ka san an cire min wani kaya a kaina, yanzu na samu shan iska in wata ya dama ni ma ba fa matanka ba ne, kawai da Allah ne ya baka. Yanzu sai ka kama hanya saboda ya kamata na fara gyara gidana, na gyara kaina, na fara shiri don taron sabon miji.
Ban gane ba.
Eh, yanzu ka fita.
In fita?
Eh.
Ya Aikin mun kyautarsa.
Gidana ne. Na maka kyauta?
Eh, takardun da kika ce za ki.
Da na aure ka ba, yanzu kuma ai ba auren.
Yanzu duk abin da na yi kika ce in karɓi gidan nan kin ban mun a banza kenan?
Da wannan da ne lokacin kana da ɗan sauran amfaninka. Yanzu kuma ba abin da ya rage.
To wallahi ai muna da ɗa da ke. Zaman ɗana zan yi, ba inda zan je.
Zaman ɗa?
Yi wallahi.
Wani ɗan?
Aha.
Kana makaranta. Kai ba ka ji kunya ba idan mutane suka zo suka ji cewa za ka yi zaman ɗa? Mace ne ke zaman ɗa ko namiji? Fita za ka yi, ka je ka nema ka yi abin da ya dace ko za ka taimaki sauran rayuwanka.
Wallahi ba inda zan je.
Sai ka fa bar min gida.
Zaman ɗana zan yi wallahi.
Zaman ɗanka?
Kuma ya zama dole ki ciyar da ni. A bani abincin da aka saba bani, a bani taliya, a bani komai, a kai min ruwan wanka.
Bijan a matsayin ka nawa?
Ha, to ko dai me yanzu ke ma ai sai ki in kore ki ne.
To bari in gaya maka, a yanzu haka mai gadin gidan nan ma ya fi ka amfani da dara saboda yana kare lafiya na. Don haka yanzu idan ma na iya taimaka maka ma zan iya baka ɗakin mai gadi kuma ka kwana tare da shi. Amma ka fita ka bar min gida domin na da buƙatar aiki. Dan yanzu ni ma na zama haramun a gurinka.
Haramun?
Eh, ya zama haramun. Saki uku. Ba abin da ya haɗa ni da kai. Don haka kallo na ma da kake yanzu haram. Saboda babu halacci, don haka malam, ka yi waje.
Kai, ba inda za ni wallahi.
Ka yi waje malam, ina buƙatar idan ka bar mun bakin ƙofar ɗaki.
Wallahi lazi ko ko fita ba zan yi ba wallahi.
Malam, ka bar mun bakin ƙofar ɗaki. Kana ji mu malam?
Eh, ina ji.
Tun muna mutunci, tun muna ido biyu.
Ai zaman ɗana nake yi.
Zaman ɗanka?
Wallahi ne zaman ɗana.
Ka san da ɗan naka kai saki?
A?
Lokacin da kai idan ka ne ya rufe?
Eh, wallahi ba inda.
Idan ka ya rufe tunanin ka ya wuce.
Eh, ba inda za ni.
Ka fita mun a gida.
Wallahi ba zan fita ba.
Zan fa kira masu mai gadi ya zo ya fita mun.
A kan abinci na.
Abinci?
Eh, wallahi.
Wani abincin da ka bayar?
A haka zan zauna zaman idda, zaman ɗana ba komai?
Zama.
Wallahi zaman idda nake yi.
Ni wallahi har kana bani dariya, ina cikin ɓacin rai amma kana sa ni dariya. Ko da ke ma mai da ɓacin rai abun farin ciki ne ya same ni. Allah ya raba ni da Allah kai.
Ni ne aka kai?
Tabbas. Ka zo ka fita. Ina buƙatar.
Wallahi ba inda za ni.
Ka fa fita ka bani guri.
A Ladidi. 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 Hajiya.
Bashi ko tara?
Aiki kike?
Ban sani ba. Ni fa wannan shiga da fitan da kake fa ya fi fara isa na fa. Ba fa gidanka ba ne, gidana ne.
Haba hajiya.
Ya ishe ni.
Abin da aka
Mutum na aiki sai ka riƙa zagayewa kana kallon shi, ba fa na so. Ba abin da ya haɗa ni da kai yanzu.
Haba hajiya.
Babu abin da ya haɗa ni da kai.
Abin da aka yi da safe ai ya wuce. Ina Ina son ki kwantar da hankalinki.
Ya wuce?
Tunda na ce na da ke, ai magana ta ƙare.
Allah sarki.
Yauwa hajiya, hajiya ji ba kat.
Ko kunya ma baka ji ba? Ka taɓa gani da aka yi saki uku aka dawo? To kai ko kafira ce ni ba zan dawo ba. Balle babu ɗaya.
Haba hajiya, wa ya sani, wa ya gani?
Awo, dama malamin naka na fanko ne?
To kuma hajiya, ke ce fa me abin nan kika yafi Idan kika yafi abin nan ai Ke aka yi wani.
Na fanko ne. Na yafe. Ko mai komai da kowa da yake ganin mu ba, ai Allah yana ganin mu idan mun yafe. Shi baya gani?
Wallahi, wallahi ba a subutan baki ne. Kuma dai astaghfirullah.
Subutan baki. Ai shikenan.
In yi azumi shida a jere.
Allah sarki.
Wallahi tallahi hajiya, wallahi da na kwanta a ciki na rinka mafarke mafarke na mugayen abubuwa, ina ga aljanu ne suka shiga jikina.
To ya ishe ka. Na ga kamar sassauta maka da nake yi da mutuncin da nake maka ban gani ba, zan kore ka a gidana. Dan yanzu bana bukatan ka, domin kana kewaye da ni ma ta ina ma wani zai zo ya zo ya gani yana sona. Dan yanzu ina buƙatar miji mai adalci wanda zai so ni tsakani da Allah, ba wai dan komai nawa ba.
Haba, hajiya. Haba hajiya.
Ka wani makalkale mu da a ce bana da komai wannan saki da ka kodin na bar maka gidanka, amma da yake gidana ne shi sa ka makale kake dan ƙaramin murya.
Auren soyayya ba muka yi. Ki duba mutane takwas da na kasa, na kasa Dangote, na kasa BUA, na kasa a wannan dukkin ga ai ba zai tashi auren ba.
Babu wani auren soyayya. Ka ga to ai yanzu ya ƙare. Yanzu sai ka fita ka bar min gida. Ko kuma ka san neman taimako kake, ka daina takura min, domin ina buƙatar wani mijin da zan aura.
Wani?
Eh.
Haba hajiya, dan Allah, dan Allah.
Ina buƙatar wani mijin da zan aura, don haka ka fita a idona. Na ga alamun mutuncin da nake maka bai ishe ka ba.
Shari shari, ai ba komai, ba komai hajiya.
Baby na yana kira na.
La ilaha, haba.
Me haka?
Haba Haba dan Allah hajiya.
Ka fa kiyaye ni. Hello baby.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ka zo? To gani nan zuwa, ka dan shigo ta layin bara na duba sai na samu yaro ya karaso da kai.
Hasbunallahu wa ni'mal
Ka manta da wannan, ba shi da amfani, ko yana nan me ya iya, ai gidana yake ba gidan shi ba ne. Taimakon shi nake yi.
Haba hajiya, haba hajiya.
Ka fa matsa min malam, ba na son takura.
Haba, la ilaha illallah.
Ka fa kar ka sake ka taba ni.
Haba.
Kar ka sake ka taba ni.
Dan Allah ki rufa
Kar ka sake ka taba ni. Ka san wa yake zuwa, zan iya sa yayi mun waje da kai. Da haka ka kiyaye tun mutunci, in ba so kake na kore ka a gidan ka fita ba. Ka riƙe sauran mutuncin da kake da shi ka ja min a hanya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka matsa min.
Haba hajiya.
Saboda albarkacin din naka kake ci, ba dan shi ba da abin da zan maka ba da ka matsa min a hanya na wuce.
Subutan baki.
Za ka matsa ne ko kuwa?
Hajiya. Ku shigo.
Ka shigo, shigo. Bari ma na kulle ƙofa.
Wannan. Daga faɗa daga tsotsayi, tsotsayi, la ilaha. Yanzu ina ne mafita? La ilaha illallah. To.
Alaika salam.
Malam Mato.
Barka dai.
Malam Mato, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Ya gajiya?
Lafiya lau.
Malam Mato, ya ganka a kiɗime?
Wallahi an samu matsala ne. Wallahi yanzu ma sai na ga ba ma wanda zai iya magance min matsalar nan in ba kai ba.
Malam Mato, lafiya? Wannan wace matsala ce haka?
To, tsotsayi ne dai da fusata. Hajiya bata san wasa ba. Muna cikin kace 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 na ce na sake ta.
Hajiya mai ɗakin ka?
Wallahi.
Inna lillahi.
Aure ya riga ya mutu. To yanzu kuma kaga azumi na dab da shigowa.
Sura kwana 4.
Sai na yi bi duk wasu littattafai da malamai, na ga auren nan ba zai taɓa yiwuwa ba sai ta koma wani ɗakin ta yi aure. Daga baya kuma sai ta iya dawowa ɗakin. To saboda haka na ga ba ni da mutum wanda na yarda da shi, na aminta da shi, wanda zai share hawaye na irin ka.
Ni?
Ai abu ne mai sauƙi.
Ni Malam Mato?
Ga lada ga riba.
Malam Mato, babu ni a cikin wannan sabgar. Kaga tafiya ta.
A'a, tsaya ka ji mana. Ka tsaya ka ji. Duk da na san kana da wadda kake so.
Ya ka ji Malam Mato.
Idan ka auri wannan hajiya aka yi sati ɗaya sai ka ƙirƙiro matsaloli ka ɗora mata. Kana sakinta kaga ta samu damar dawowa ɗakinta, kuma kai ma Allah zai baka lada.
Malam Mato, in ɗan kuɗin da nake kunzugewa zan yi aure shi zan tattara in je in aure in auren in aure don in faranta ma rai.
Ni zan biya, zan ɗauki nauyin komai. Kai kawai sai dai ka yi, in ka ga dama ma ka kaɗan sai kaza, in ka ga dama ma ni zan kawo komai da komai. Ko ƙwandalar ka bana so ka saka a ciki.
Wai kana nufin komai za ka yi?
Ni zan yi komai.
Komai kai za ka yi?
Amma da yarjejeniyar sati ɗaya ko kwana 3 sai ka ƙirƙiro matsaloli ka gindaya mata ka sake ta ka ƙara gaba.
To na ji. Ai, amma akwai sharuɗa da zan doka sharuɗa da nake da su.
Sharuɗa wani iri ne?
To, na farko kaga dai wannan ya ni kwana 3 ma.
Eh.
Kwana 3 ma zan sako ta. Amma daidai da kaza an gwanci fa ni kwandala ba zan sa a ciki ba. Kazan ma ka ita za ka siya.
Na yadda, ɗaya kenan, na yadda.
Ka ji ɗaya ko?
Eh.
Sannan ɗinkin da zan yi na wajen zuwa ɗaurin aure da sadaki ka ce dama duk za ka biya.
Ni wannan kama ban maganarsa, ni ne mai bada komai.
To ba matsala. Amma duk da haka zan je in nazari.
Wani nazari za ka kai da ba kuɗinka za ka kashe ba?
Amma kuma ai za a zage ni a gari ko?
Wa ya san an yi?
Za a sa ni a rakon a ce mai aure saki ne.
A'a, ba wanda ya san an yi.
Ba wanda zan gaya wa.
Auren bazawara da ake yi da magariba?
A to ni sai ƙarfe 10.
Eh, sai a yi ko ƙarfe 1 ne ma.
Ƙarfe 10.
Eh.
Ka yadda ƙarfe 10 dare?
Na yadda.
Kuma kada ka gaya wa kowa fa.
Ba wani ni da aka taimaka.
Ba matsala.
Eh.
Yanzu ba ni 2,000. Ka san dole zan fara zuwa gurin gun zance don cin hanci.
Eh. Ga 2,000nka.
To kuɗin mashin fa?
Ga kuɗin mashin.
To shi ke.
Ga na gobe. Ai harkar dan ka Eh.
Abin da gaske kake. Harkar yin ta za a yi. A yin ta za a yi.
Wannan a sa kati kuma. A sa kati. Ai harkar nan Allah yadda an samu bakin zaren.
Ɗaya. Biyu, uku, huɗu, biyar, shida, wai duka wannan nawa ne?
Naka ne. Wallahi idan ka ranar da ka cika alkawari abin da zan kyautata maka. Kai ma ka samu sana'a.
Ikon Allah. To kana ji? Ba matsala.
Yau.
Yanzu ma can zan je.
Yau.
Ina ne gidansu ne?
Gidan hajiya tana nan ɗakin ta nan gidan da take.
Wai gidan da take dama gidanta ne?
Gidan da take ai zaman ƴaƴana nake.
Wai gidanta ne dama?
Gidanta ne. Wallahi gidanta.
Wannan mota fa?
Ta ce. Ta ƙwace ma yanzu wallahi. Kai.
To kai wannan tsautsayi ne yasa za ka yi wannan ganganci.
Dariya za ka mun.
A yi haƙuri, ya haƙuri to. Ba matsala. Yanzu bari in je.
To.
Ba matsala.
Ko waya ta ba ta ɗaga.
Ba kwata-kwata.
Wallahi.
To lambar za ka ban koko dai in fara zuwa je zuwa kai?
Ka fara zuwa.
Kawai in je?
Ka fara zuwa.
To ai ni ka san ma waya ba da ita, ka ɗan duba mun fa ƴar ƙarama wacce zan dinga ɗan sa layi na ciki, wacce in na tashi zan kira ta in kira wuta.
Mu je shagon Siraja in siya ma waya.
Zance ya ƙare yau.
Waye ne?
Waye?
Waye?
Ban gane waye ba. Ya za ka min haka malam, me nufin haka? Gidanka ne ko gidana ne?
Hajiya.
Na sa ki na kule za ka samu sakata.
Hajiya, ai ban san kin fita ba yaushe.
Baka san na fita ba. Wai bakin kishi, wai in tambaye ka ma me haɗina da kai? Ba kana so kana shiga lamura na yana yin yawa. Ka san tsakanina da kai yanzu ba abin da ya haɗa ni da kai.
Yanzu hajiya.
Kallo na ma yanzu da kake da murya da kake ji duka haramun ne. Saboda babu wanda ya halatta a gare ka. Dan na taimaka na baka matsuguni, za ka bar min gida.
Yanzu Hajiya, ina cikin gidan nan ki fice ba da izini na ba.
Kai waye? Waye kai?
Ni fa mijinki
To bari ka ji in gaya maka. Miji, maƙotana ma yanzu sun fi mun kai.
Makota?
Sun fi ka a komai a wurina. Saboda maƙotana ne kuma Allah haka Allah ya faɗa.
Inna lillahi.
Amma kai kuma ba mai haɗina da kai.
Yanzu kina ba
Abin da ya haɗa mu babu yanzu. Don haka ka kiyaye ni. Ya za in fita ka sa min sakata gidanka ne? Ka fa fara ƙure ni. To.
Hajiya. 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 Haba.
Wai meye ne?
Ai na ga na kwanta na ji shiru ban ji motsin ki ba, shine na ce bara in zo in ji lafiya, Hajiya.
Gadi na aka baka. Kuma me ya haɗa ni da kai?
Kin saba ki ɗebe min kewa, mi hira, mi kallon fina-finai, Hajiya.
Kaga yanzu fa haƙƙi na ka shiga don bacci nake yi ka tashi.
Allah Hajiya. To mu je sai in baki wani labari.
Ka shiga ina?
To a nan na saba kwana mana, Hajiya.
Ka saba kwana, Allah sarki. To ai yanzu ga can shine daidai da kai.
Haba Hajiya, za ki banna a ɗakin mai gadi.
Nan ya fi ƙarfin ka. Shine ya kamace ka.
Haba Hajiya, ko ba komai ai.
Ko ka manta ne yanzu ba abin da yake tsakanina da kai wai?
To
Da kake nema ka takura ma rayuwa na ne.
Amma akwai zumunci.
Babu zumunci.
Akwai zumunci.
Zumuncin ma na datse, iya wanda nake yi da kai ya ishe ni.
Kin ga wallahi ƙirji na har zafi yake wallahi.
Sarki.
Saboda na tara matsaloli a zuciyata sun yi yawa wallahi.
Ayya, Allah.
Sai ki ga ko hawan jini ne ma da ni?
Da ka taimaki kanka ma da ka rufa ma kanka asiri.
Yi wallahi.
Kaga shikenan ka wuce kowa ya huta.
Na wuce na.
Can mana.
Ha hawa Hajiya, ke ma na mutane za ki ga kin shiga damuwa.
Ai biki ma zan yi.
Biki?
Tara mutane zan yi biki saboda Allah ya raba ni da alaƙaƙai.
Haba Hajiya, fushi ne kuma ya riga ya wuce tun safe abu ya
Shawara nake ta baka. Ka je ka nemi aikin yi zai fiye maka. Ina bacci yanzu ka zo kana shiga aiki na ka me kake buƙata? Me damuwanka da ka zo kake damuna?
To Hajiya, wanka zan yi dan canja kaya.
Wame?
Wanka.
Bayan gidan wajen fa.
To riguna na ba suna ciki ba.
Oh, Allah sarki.
Na ta yawo da riga ɗaya. Yi wallahi Hajiya zama katu.
Kaya ba, oh, kayanka ko?
Eh Allah kai ki Saudiya.
Idan ka fita mutanen anguwan nan duk wanda ka gani da shi ba damuwa, ni na bashi.
Eh. Sababbi za a yi. Eh. Me?
Kayan naka. Ai in gaya maka ko allura
Allura?
Babu a nan naka. Don kaf na wani kai ka zo da shi? Ni na siya kuma na rabar da shi. Wannan na jikin naka ma jira nake yi ka tuɓe su in tattara in bayar domin duk abin da ya shafe ni ya zama nawa, ba za ka ƙara taɓa shi a gidan nan ba.
Hajiya, ko jefe ki aka yi.
Ba za ka ƙara amfani da shi ba.
Ko jefe ki aka yi. Yadda kike so na, kike kishi na, na ce ke ce mutuka raba muka yi alkawari.
Wani irin jifa? Ka san kana so na.
Muka rubuta Yasin.
Ina son ka kana so na ka sake ni. Saki fa uku.
Ai tsautsayi ne. Tsautsayi ne.
Tsautsayi?
Yi wallahi.
To ai ka ƙare.
Hajiya, wallahi ina son ki. Kuma zuciyata ba za ta iya rayuwa babu ke ba.
Haka ne.
Kuma wallahi kowa ya sani a garin nan har ce mu ake mai mata ɗaya shekara 60. A ce mana
Ka dakata, ni fa ba wannan labarin nake so ba, dan bacci nake buƙatar yi bai ishe ni ba. Ina dai damuwanka wanka ne, ka je bayan gidan waje, ka je ka yi wanka. Kar ka sake zuwa ka taɓa.
To bari.
Daga yau ma ko bakin ƙofa na bana son ƙara ganin ka. Na maka iyaka da shi. Daga bayan gida na waje sai ɗakin mai gadi. Nan ya ishe ka.
La ilaha illallah.
Shi ma saboda ɗanmu nake maka wannan alfarma. In kuma ka ƙure za ka fita.
Yanzu yaron nan in ya dawo ya fahimci abin nan da yake faruwa ba zai ji daɗi ba.
Ya fahimci me? Ya fahimci me bayan kai ka tafka, kai kai shirme, kai kuskure da kanka, ai ta riga ta ƙare.
Zai ji daɗi.
Lokacin da kake idan hankalinka ya tafi da tunaninka.
Wallahi ina da Hajiya.
Ni dai zan koma ciki, bacci nake yi, kuma kar ka sake ka tashe ni. Ya ishe ka.
Hajiya.
Kar ka sake ka tashe ni.
Hajiya. La ilaha illallah. Hajiya. Anya, anya. Wallahi matsalar shan wiwi kenan. Billahi lazi. Anya ban sha wiwi ba. Yaron nan ya sallama ya ban shayi. Na sha shayi ke sara. Anya ba wiwi ba ce a ciki. Hajiya. Hajiya. Ka duba baiwa Allah nan. Na ba ta haƙuri. Ba wanda ya san yadda aka yi abin nan da ya haƙuri.
Mutanen da suka ɓata aurensu suke zaune suke zamansu suke ƙara haihuwa wasu 'ya'ya sun fi nawa a garin nan. Gaba ɗaya kin sa ni na shiga yanayi. A ce sai dai in kwana ma a ɗakin mai gadi. Au. Daga wanke hannu sai wanke baki ko? Au, wacce ce dama wacce ce hagun ne ma? Kan duk ai ɗaya ne. Hajiya.
Tafiya nake so na yi.
Alhamdulillah. Hajiya, ina za ki je ne Hajiya?
Tafiya zan yi.
Tafiya?
Don ina ma gaya maka ne saboda baka da maraba da mai gadin gidan nan.
Haba Hajiya.
Zan je ga 'yar uwata da take Abuja. Daga nan kuma ina so zan ɗan gagari dama auren ka ya takure ni guri ɗaya ya hana ni more rayuwa na.
Haba Hajiya. Haba Hajiya.
Kar ka fara.
Haba Hajiya.
Kar ka fara ka ije min jaka.
Idan kika tafi da fadukan da
Kar ka fara. Idan na tafi zan je niya saboda na gaji da takurar ka ya ishe ni. Zan je in huta in samu sukuni ko zan dawo yanda nake a da. Daga nan kuma idan na samu miji na gari mu dawo ya zo ya tattara maka yayi waje da kai.
Hajiya.
Ka takura mu ganin ka ma yana neman ya samun hawan jini a wannan gidan.
Hajiya. Dakata ki ji Hajiya. Yanzu in kika gane mutane suka fahimci na sake ki, ai na shiga bakin duniya.
To su fahimta ni ma ai so nake mutane su sani. Saboda in fara ji ana sallama a ƙofar gidan nan. Ganin ka da ake yin shine ake tunanin akwai wani abu duk ka bi ka yi ka tattara ko ina.
Haba Hajiya. Yanzu idan mutane suka gane cewa bazawara ce ke ai na shiga uku. Dan limancin da nake yi kowa yana gani na yana nan wannan ai sai ki ga a rinka min habaici. Ni da nake da mahasada da yan adawa a garin nan dan Muhammadin Rasulullahi na yadda. Zan ke kwana a ɗakin mai gadi ki kwana a ɗakin ki. Haka ba cikin rufin asiri nake. Ko ba haka ba yadda fadukan nan da ake yi da yan taliyar nan ake zuba min Hajiya. So kike yanzu a rinka gani na abun mai shayi ina yin tsome? Haba Hajiya. Auren soyayya muke. Mun daɗe muna yawwa Hajiya ju.
Ka gama?
Eh.
To, Jakana?
In kuma kai ta ɗaki? A'a bari in kai ta ɗaki da kaina.
Za ka iya bani jakana?
Haba Hajiya.
Na hutar da kai za ka iya bani?
In kai ta ɗaki?
Dan na ga kai yanzu masifan ma ba shiga jikin kai kai ba gwara in fara lallaɓa ka ko za ka bar ni in samu fita domin ko na yi faɗin ko na yi zagi na ga kaman ba ka ji.
Hajiya.
Kaman ka zama kurma.
Haba Hajiya ni akan ki fa ko?
Ba ni
Wallahi akan ki ba ko zagi na aka yi zan ji waye gona aka.
Haka.
Saboda zuciyata ta gama macewa akan ki. Dan Muhammadu Rasulullahi ki koma ɗakin ki.
Za ka bani jakana ko sai na yi waje da kai?
Hajiya.
To ya fi zaman lafiya. Kuma zan tafi kar a taɓa mun komai a gidan nan. Kar in zo in ga abin da na ajiye ba haka ba saboda ba gidanka ba ne gidana ne.
To
Kuma duk abin da na ijiye ina sanar da shi kar a ga na fita na yi tafiya abu a dinga min dawaƙa a gida da abin da na ijiye a gama da shi. Kayana ne. Da haka ban ba kowa ikon taɓawa ba.
To Hajiya.
Yadda na ijiye abuna in dawo in same shi a haka.
Hajiya indomin dai ana yin indomi da
Kai ka siyo ka ijiye indomin?
To amma dai nauyi na akan ki yake ko Hajiya?
Nauyin ka kai.
Eh tunda zaman
Wai kai baka ganewa ne?
To Hajiya ko ba komai ka ci da mutum ai ladan da Allah yake baki ma ko iya ci da ni ma ai daban ne. Shi sa kika ga ke ma kina ta haɓaka. Wallahi Allah.
Shi da kai na riga na ware abin da mai gadi ya ci tare za ku ci shi zai ci ya rage maka. Da haka kar ka sake ka taɓa min kayana.
Shi zai ci Shi zai ci ya rage?
Tabbas.
Haba Hajiya. Ba na son ya fahimci ma cewa ga abin da muke. Jiya ce mai ne kawai ina so na ji yadda kai ma kake ji ni kwana tare. Ya taya gona. Ya ce da za a rinka samun malamai irin ku a garin nan da ƙasar nan ta zo na lafiya lau.
To ka koyi
To yanzu a ya fahimci ga abin da nake ciki. Ai sai ya rena na Hajiya.
Reni?
Yi wallahi.
Yana nan ma zuwa ba ma fara komai ko ba. Sai na zo da angon da zai mun waje da kai ka bar min gidana lokacin za ka fahimta. Taimaka ka buɗe min ƙofa na fita don yanzu ban ga aikin ka ba sai na buɗe ƙofa.
Hajiya.
Kuma a kula min da gidana.
Salamu alaikum. Lafiya?
Wallahi.
Ba dai ta mutu ba.
Wallahi ina cikin damuwa. Hajiya ta tattara ina ta ina ta, ta ce Abuja za ta je ta yi aure. Wai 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 wai.
Kuɗin da kawai na je na yi sabon ɗinki, ina ganin zan zo gurin amarya kuma ka ce amarya ta gudu.
Wai wai, ko kwana 3 za ta yi gun ƙanwarta. Abin da nake so da kai, zan baka lambar ta, kai ta buga mata waya ka shawo hankalinta ta dawo. Ka ga Eh.
Dama ga wayar da ka bani. Na sa layin a kai.
Sa 080 67 33 41.
Ai ta yawa.
Cire ɗayan.
Samu nutsuwa, kwantar da hankalinka.
Cire ɗayan, cire ɗayan.
Kwantar da hankalinka. Ko wannan mata ka bai take maka ne haka duk ka kanu idan ta tafi. Duk matan duniyan nan.
Abin da nake so da kai, ka je ka loda kati. Yanzu wannan ma ka ƙara kati. Wannan ya yi kaɗan. Ka sa kati duk yadda za a yi, na san ka, ka shawo kanta ta dawo.
Na 1000?
Eh, ka sa na 1000. Ka buga mata waya duk yadda za a yi, ka ce ta dawo.
Ka san me zami?
Eh.
Saboda ya san doguwar hira zami.
Eh.
Ka kawo kuɗin sai power bank. Saboda ka san yanzu ba wuta.
To.
Eh, power bank ɗin sai in siya.
To.
Saboda
Ka samu ɗan 3000. Ka samu ɗan 3000.
Kebul ɗin ba.
Kebul kuma?
Yi wanda ake zira cajin ba. Ai ka san iya power bank ɗin shi kaɗai ke zuwa.
Ga yi nan. Sai ka sa na 1000. Wallahi hajiya dai ta tafi yake na rayuwata ta tafi. Wallahi rayuwata ta tafi.
5,000 ne ba.
Wallahi wallahi su ke na juna.
Gaba ɗaya?
Eh, wallahi.
Na 200 nan da na gani.
Wai kai taimako na za ka yi ko kuma taimaka ba?
Wannan fa aikin ba ba dole, hungo kuɗinka. Hungo kuɗinka.
A'a, Ga ta au.
Hungo. Na fasa ma hungo. Ga kuɗi kana ta cewa ba kuɗi, ga kuɗi nan a gurinka, kawo 2,000. Kawo 2,000 mana, in ta kama ba hin bi ta har garin ba. Ka gani? Ko kai fa? Ba gaya min lambar daidai don ɗazu wacce ka ban ta yawa. Gaya min ji. Kwantar da hankalinka mana.
Mu je gun mai cajin karɓi wayata sai mu ga lambar.
Ba wayar mata taka a kanka?
To, ai, na faɗa ka ce ta yawa.
To mu je.
Wallahi Hajiya Maryam, kar ki damu.
Alhamdulillah.
Zan kira ki idan abun ma ya ma matso, amma zan gayyace ki, kar ki damu, zan tura miki saƙo za ki gani.
Hajjaji Makkatu.
Shi ke kar ki samu damuwa, za mu ƙara sama.
Hajjaji Makkatu.
Eh, bara zan kira ki. An jima wani ɗan takura ya zo. Eh, na gode.
Allah taimaki Hajjaji.
Sannu.
Ai ganin ki ya wanke min duk wata zuciyata da take da yau ban ganki ba. Za a iya ɗaukar gawa ta wallahi.
Allah ko.
Allah wallahi.
Albishirin.
Ashe kin dawo.
Na dawo.
Hai ya hanya.
Mun gode.
Sannu. Sannu.
Albishirinka.
Goro.
Aure zan yi.
Aure.
Na samu miji.
A ina kuma hajiya? Aure kuma?
To, bara zan taimaka na gaya maka. Wani ne dan wani a unguwar nan haka muna ta yawan waya da shi mun haɗa nan ashe ma yana kusa da ni ne nan ban sani.
Oh, fari.
Wani ɗan fari keke. Ya aka yi ka san shi?
A'a, to ai a nan unguwa yake?
A nan unguwan yake mana, yana nan wani ɗan fari hakan nan ba shi da jiki sosai haka ɗan daidai daidai. Shi ba dogo ba kuma ba
Oh, hajiya ba komai, Allah sanya alheri.
Kuma ya baka shirya wani abun ba.
A'a, ba abin da na shirya wa.
An ka ansa cikin sauƙi.
To ai ya zama to cewa kin yi nesa da ni, ni da ina sa dinga ganin ki a gefe na saboda ko ba komai ko uwar ƴaƴana ce ki.
Ashe kana son zaman lafiya.
Yawwa.
Tunda abin haka ne, tunda ka amsa cikin sauƙi kuma ka bar ni in samu ƴancin kaina.
Eh.
Da haka yanzu abincin da nake haɗa muku da mai gadi ya ce rage maka yanzu za a maka wani kwanon ka daban.
Allah sarki. Hajiya fada kin yi jinkiri, na san me iya yafe min komai ce ki wallahi.
Amma tsaya.
Eh.
Kar a zo a ɗaura auren nan ka zo kana takura mu domin ina buƙatar fili in warwasa da mutane.
Ha, ba komai wallahi. Ba komai.
Kar wani abin ya zo ya bullo yanzu gashi kana ansa rumi-rumi kamar da gaske kar ka zo ka canja.
Ni wallahi Na ji daɗi ma.
Ba na son takura. Kuma kar ka bani kunya. Zaman lafiya, zaman ɗanka da kake yi ka ci gaba da yi.
Eh.
Mutunci za mu yi.
To ba komai hajiya. Ba komai.
Ni ma na gode.
Ba komai. An ɗora girki ne? Eh, kin ga na ɗan daɗe na ci rana wallahi. Hajiya.
Ka je ka jira idan yayi zan.
To, da Allah sa kifi.
A ko da kifi ko?
Tambaya kake?
To a'a, kawai shi kenan. Hajjaji Makatu.
Sai an jima.
To.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Salamu alaikum. Amarya, amarya. Amarya ta ango. Amarya ba ki laifi ko kin kashe ɗan masu gida. Alhamdulillah. Ina godiya da Allah ya nuna mana wannan rana. Yanzu ya kamata saboda yunwa dan na ga kin garwar da kika tiga wajen bikin nan, ya kamata mu ci abinci. In muka ci muka sha sai mu sallah kuma mu gode wa Allah ko? Yawwa amarya. Amarsa amarsu. Amarya ba kya laifi. Ko kin kashe ɗan masu gida. Kai. Alhamdulillah. Wannan yawwa ga lemu, ga ayaba, ga kuma ga ruwa. Ga mota nan, ga mota nan. Kai. Masha Allah. Tabarakallah, masha Allah. Kai, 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 masha Allah. Wannan kyakkyawar fuskar taki. Masha Allah. Yawwa. Amarya, amarya, amarya. Yawwa. Ya kamata mu ci abinci ko? Muka ci abinci muka sha ruwa sai kuma je mu sallah. Mu gode wa Allah ko? Yawwa amarya. Kamo ta nan, kamo ta nan. Yawwa.